Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Sunana Sayyid Ahmad Kek. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama mana wani application mai matuƙar amfani ga dukkan wani mai amfani da Android. Ya kamata ya mallaki wannan application ɗin domin ya sa shi a cikin wayarsa in case ko da ya ce nan gaba kuma yana son amfani da wata hanya ba tare da ya danna wani madanni a cikin wayarsa. To dama za ga wani lokacin da zarar kana yawan shiga cikin wayarka, musamman masu amfani da ƙaramar waya ta Android, abin da ya danganci setting ko kuma dukkan wani sensor na screen ɗin wayarsa, za ga wani lokaci wani madannin ya daina amfani. To shi wannan hanya zan nuna mana wani application wanda ka iya saitawa dukkan wani abu da yake so ka amfani ya kai amfani da button ɗin wayarka. Misali, abin da ya danganci idan kana so ka amfani da wani application ko kuma kana so ka ga wani setting, kawai za ka taɓa button ɗin wayarka na sama ne ko na ƙasa, ko kuma ka danna sau biyu ko sau uku, ko kuma ka danne volume ɗin sama ko na ƙasa gaba ɗaya. Idan kana so ka yi amfani da screen ɗin wayarka ba tare kana danna screen ɗin wayar taka ba, za ka rinƙa amfani da button ɗin wayarka. Saboda wani lokacin zaka kana cikin aiki amma kuma kana so ka shiga cikin wani abu da ya danganci wayar, zaka ka ɗauko wayar taka ka cire security sannan ka shiga wani guri ga ya baka wahala. To wannan zai baka dama idan ka saita wannan application ɗin, kawai zaka na da zarar ka danna volume ɗin wayarka zai nuno ma dukkan inda yake buƙata ka amfani da shi ta inda ka saita kenan. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallaki wannan application ɗin, saboda wani lokacin za ga ma screen ɗin wayar yana samun matsala, kuma dukkan wani madanni inda ka minimizing ko kuma inda ka koma button ɗin wayar taka, za ga wannan screen ɗin kuma wannan madannin su samu matsala. Amma da zarar ka amfani da wannan application ɗin, za ga wannan matsalar ta riga ta warware ma dukkan inda kake so ka amfani da wayar ka ba tare da ka sha wahala. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe. Alamar subscribe shine misali bayan ka shigo ka kalli bidiyon kamar da kuke gani, za ka rubuta subscribe ɗin nan, bayan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, a gefen nan za ga wata alamar ƙararrawa, sai ka taɓa ta. Bayan nan za ga all, to sai ka taɓa all ɗin. Wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo cikin YouTube ɗin ba, za ga notification ya faɗo ma a saman wayarka na cewa KK Tech ya saka sabon bidiyo. Sannan za a je muku link na application wannan description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba waje gurare guda biyu, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application. Bayan kun taɓa ku yi download na application ɗin, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan application ɗin zai taimaka ma dukkan wata hanya ko kuma wata kafa da yake so ka saita ba tare da ka sha wahala na yawan daddanna screen ɗin wayar ka ba. Ko da a ce misali ma button ɗin wayar naka ya samu matsala, idan ka amfani da wannan application ɗin zai sauwaƙe ma ba tare da ka sha wahala. Saboda haka bayan ka ɗauko application ɗin kamar da kuke gani, kawai sai ka taɓa ka gwada application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ka yana ta baka bayanai ta yadda ka amfani da wannan screen ɗin wayar naka. Abin da kuke gani, ko da ce wayar taka ta samu matsala, screen ɗin ya fashe, baka ganin komai a cikin screen ɗin, to in dai ka riga tun farko ka saita kafin ta fashe, to dukkan da ke so ka amfani da wayar taka, da zarar ka amfani da volume ɗin da na saita ko kuma volume ɗin da na faɗa muku a farkon bidiyo ko kuma dukkan wani madannin da ka saita a cikin wayar taka, za ka amfani da shi kamar da kuke gani, za ka yana ma bayani. Bayan ka taɓa next zai kawo ka nan, bayan za ga open setting ɗin nan, bayan sai ka taɓa open setting ɗin, bayan sai ka kunna gurin, za ga ya nuna ma wannan alama, bayan sai ka kunna, za ga button a gaba, bayan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, shi kenan application ɗin zai buɗe ma. Da zarar ya buɗe ma, za ga application ɗin ya nuna ma abubuwa kala daban-daban kamar yadda kuke gani. Yanzu dukkan wani guri da yake so ka amfani da shi, ka mai da shi a matsayin wani abu da yake so ka amfani da shi ne aka yi amfani da gurin nan. Misali, dukkan abin da ya danganci home button. Home button shine a jikin screen ɗin wayarka akwai gurare guda uku. Na farko akwai wajen minimizing, na biyu akwai wajen koma home asalin screen ɗin wayar naka, na uku kuma akwai koma back. In kana so ka amfani da home button shine ka taɓa home button nan, sai ka taɓa. Da zarar kana so ka koma wani application ɗin ko kuma ka shiga wani wajen, sai ka saita da home button ɗin. Nan dai kamar da kuke gani, duk gashi nan duk gasu nan, akwai back button, akwai menu button, akwai camera button, sannan akwai volume button, akwai headset, akwai fingerprint da kuma sauran add button ɗin nan da kanka ka tsaya ka saita dukkan wani abu da yake so ka amfani. To nan shawarar da zan baka shine ka amfani da volume button saboda shine a gefe. To idan kana so ka saita wani ɓangare, wani application ko kuma wani abu da yake so ka amfani da shi, shine sai ka taɓa inda kake so ka taɓa. To ni zan taɓa volume button ɗin. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani, shine zai nuno ma. Bayan nuno ma farko sai ka fara kunna gurin nan. Kana kunna shine zai nuno ma kamar da kuke gani. To anan zai nuno ma kan cewa akwai single tap, akwai double tap, sannan akwai long press. Single tap shine da zarar ka ɗan danna volume ɗin shine wani abu zai ma. Double tap shine da ka daddanna sau biyu da sauri sauri shine zai fito ma abin da ka saita. Nan long press ne shine zaka danne gurin haka ɗan sakan.
Kan haka shine zai noma abin da ka saita. Misali, kana so ka saita, da zarar ka taɓa volume button ɗinka, shine single tap, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma, misali idan madannan nan guda uku ne na ƙasan nan suka samu matsala, ka iya taɓawa, za ga home, za ga back, za ga reset, za ga show menu ɗin nan. Kuma idan kuma ba su za ka saita ba, kamar da kuke gani nan, za ga action ɗin nan, sai ka taɓa action ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa action, za ga application, sai ka taɓa application ɗin haka. Bayan ka taɓa application ɗin, za ka iya zaɓar duka wani application. Da zarar ka danna volume ɗin wayar ka, shine zai buɗe ma WhatsApp ko kuma zai buɗe ma Telegram ko kuma wani abu da ka saita a nan kamar da kuke gani haka. Bayan za ga double tap ɗin nan, bayan sai ka taɓa double tap ɗin. Shi ma idan application ɗin za ka ƙara saita shi ma, sai ka zaɓa application da kake so ka saita. Idan kuma wani madanni ne ko wani ɓangare na wayar ka samu matsala, shine ka ƙara taɓa wajen action ɗin ko kuma wajen application ɗin, sai ka nemi wajen inda kake so ka saita dukkan wani inda matsalar taka take. Bayan ka zaɓa, shi ne ka saita kamar da kuke gani a nan. Za ka gansu duka suna nan, sai ka taɓa ka saita haka. Misali, shi ma nan zan ƙara taɓa application ɗin. Da zarar na ɗan yi double tap ɗin, shi ne zai buɗe mu wannan application ɗin mai suna Blokada. Inda kuke gani akwai long press ɗin, shi ma nan sai ka taɓa, sai ka zaɓa abin da yake so ya buɗe ma. Da zarar ka danne volume ɗin wayar ta, shi ma nan sai ka saita shi. Bayan ka gama saita baki ɗaya, shikenan, ka riga ka saita waɗannan gurare guda uku. Amma idan wani ɓangare na wayar ka ne zai nan dannuwa, shi ma na anan zaka tsaya ka saita da kanka. Bayan ka saita, to da ka amfani da volume ɗin wayar ka, directly wayar ta rinka shiga ba tare da ka sha wahala wajen daddanna inda kake so ka shiga a cikin wayar naka ba. Bayan nan duk ga suna anan, shi ma nan zaka iya saita. Zaka nan volume up ne, wanda ya danganci volume ne na sama inda yake so ka amfani da ka danna volume ɗin sama, shine wannan abin zai buɗe. Na nan ƙasa za ga volume down ɗin nan, shi ma nan zaka iya kunnawa, shi ma ka iya saita dukkan wani abu da yake so ka saita. Wanda kuke gani, bayan nan a nan ƙasa za gan su, za ga waɗansu saite-saiten kala daban-daban, shi ma nan zaka tsaya ka tsaya ka saita da kanka. Misali, bayan ka saita, wanda kuke da zarar ka danna volume ɗin ƙasa, wanda kuke gashi ya buɗe mun WhatsApp. Kuma da zarar ka yi double click a volume ɗin sama ɗin, za ga ya buɗe wannan application ɗin. Nan ka danne volume ɗin, za ga ya nuno mun Play Store kamar yadda na saita a cikin wancan application. Wani application ɗin yana da matuƙar amfani, ya sauwaƙe ma, saboda wani lokacin za ka samu matsalar wayarka, wani lokacin wani gurin baya dannuwa. To nan za ka su duka kala daban-daban, za ka iya canja ra'ayin yadda kake so ka canja wannan wayar taka ta koma ka amfani da waɗansu madannai wanda ba tare da wanda wayar ta zo da shi ba. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mu mallake shi in case ko da ce ba yau ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Na gode.